Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Wallahi ka gani zan yi breakfast. Idan na gama na kira ka later. Bye bye.
Sannu. Me haka? Me haka? Me haka? Maimakon ki ɗiba abincin ki sai ki zo ki ɗauki na yarinya in goci wannan. Eh? Me yasa ba za ki ɗibi naki ba?
To yanzu mun ga Allah wani abu ne dan na ƙoshi.
Ki da Allah gafara, ki ana miki haka zaki kawo ni kike wannan harara?
Babban gwamnati.
Eh? Bugi ki zan yi wallahi.
Na ji shiru. Ban ji kin magana ba kan batun da muka yi.
Dadi kenan. Dadi saura kiris.
Sauran gidan da me?
In fito da mutumin da nake so kuma wanda zan aura.
Kina nufin shi ne kuke yawan waya da shi?
Ja'ira. Dama na ce in ta yi tsami much.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ah. Dan baki tafasa ba za ki ƙone?
Sai wani cin abincin kin nan.
Na gode Hubban Adama. Ka san me ya faru yanzu? Ka san yanzu kowa a gidanmu ya gane cewa na kamu da son ka. Wallahi har yar min da magana ake, umma na kuma yanzu a gaban kowa tona min asiri take yi. Ni dai na san da ƙarshe dai babu abin da za a ce, na san sai dai a ce ka fito a san ka, tunda labarinka ya shiga kunnen kowa a gidan nan. Ai ni ba ni da wani lokaci sai na duk lokacin da ka shirya ni ma a shirye nake.
Kin kyauta. Na ji duk abin da hirar da kika yi da masoyinki. Abin ya burge ni. Allah ya tabbatar da alheri. Tun da ma na zo ne na shaida miki, ki gaya mai cewa ina son ganin sa.
Adam, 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 Adamun Adama.
Kai ne ka zo gun Adama? Da fatan ka san darajan abbanta da kuma darajanta idan ka lura da inda ka tsinci kanka, wato gidan nan. Wane ne mahaifinka kuma menene sana'arsa a ƙasar nan?
Mahaifina Allah ya masa rasuwa, kuma malamin makarantar allo ne, kuma ladani ne a unguwarmu.
Ladani? Da wace mota ka zo?
Abba, ai ga motar nan.
Ai wannan ba mota ba ce. Kai baka ganin irin motoci da suke gidan nan? Eh?
Na gani Abba.
Amma da hankalinka ka zo wannan ƙatar gidan, to wannan wulaƙantaccen mota nemar ƴata? Kai baka lura ba ne? Shi yasa na fito da kai don ka sake dubawa da kyau. Ka kalla. Eh? To na ji. Menene matsayarka a ƙasar nan? Da har ya baka daman ka shigo gidan nan neman ƴata, ƴar sanata.
Abba, ai kasuwanci nake yi. Ina saro manja daga kudu ina kawo arewa. Sannan in sari dabbobi daga nan arewa in kai kudu. Ai sana'ar tawa ta bunƙasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato abun har da rainin wayo. Har da rainin wayo. Eh? Shi ne ka shigo gidan nan da wannan wulaƙantacciyar motar neman ƴata, ƴar sanata. Eh? Ƴar sanata. Duba. Adamu ba kalar matanka ba ce. Ba mata da zaka ce zaka aura ba ce. Domin kai baka wuce ka zama mata mai gadi ko kuma mai mata shara ba. Duba. Adama, ‘ya'yan gwamnoni da sarakuna su suke zuwa zance da ita. Suna neman aurenta. Duba, idan baka fice daga gidan nan ba, san sa bindiga na bindige ka, kuma ban bindige komai ba. Na ba laifinka ba ne. Kai kuma in har ka tashi buɗe ƙofar nan ga wani wanda ya ce ya zo gun Adama, ba da wani motar da ya kamata ba, motar a zo a gani ba, to sai na sa an rankaɗa ma duka sa'an nan ka rasa aikinka. Kana ji na?
Ya haƙuri yalla.
Kai kuma fice ma a gida. Get out of the house. Ka fice, ka bace.
Malam. Bismillah malam. Sauri da Allah ka raba Allah.
Na janyo wa kaina ruwan dafa kaina da kaina. Mai kuɗi ma kenan wanda har ya mallaki mota. Ina gani da bani da komai. Gadi ma nake a gidansu. Tabbas idan Alhaji ya gane cewa ni ne nake yi wa 'yarsa haka, ba abin da zai hana ya ɗauki mummunan mataki a kaina. Ya zan yi kenan? Kai, mafita ɗaya ce, in cire layin in karya, shi kenan komai ya wuce, tunda ba a san ni ba. Idan ne haka ban kyauta ba kuma ai. Na sa ta a cikin damuwa, kuma Allah zai kama ni. Ya zan da wannan zunubin? Sai dai in bar aiki a gidan, don in har aka gane wallahi kashina ya bushe. Ina cikin cin arzikina, na janyo wa kaina bala'i. Ban iya cin ƙwan makauniya ba. Hubbi na Adama, muna gama waya da ita yanzu.
Time up, lokaci yayi.
Ki fa matsalar ki kenan, idan aka ce za a baki abu sai ki ta bin mutum. To yanzu abu nake yi, ki bari sai an jima ki dawo.
Ba ke kika ce anjima za ki bani ba, kuma malamin makarantar mu ya ce ba kyau ƙarya.
Zo ki bani. Zo ki bani. Baki ki amfani da shi, amma ki tabbata idan kin gama ki dawo min da kayana.
To je ki je ki game ɗinki ko? Zan magana da antinki. Kin ji ko? To je ki.
Idan kin gama ba ki kawo min kayana inda na baki.
Ke taho da Allah. Yaushe saurayin naki zai zo?
Ya ce min idan mun yi waya da shi an jima zai gaya min ranar da zai.
To, dama mahaifinki ne bani saƙon kuɗi. 200,000 in baki don ki karrama baƙon naki idan ya zo.
200,000 kuma Umma? Gaskiya ni 200,000 ya min kaɗan.
To idan ya miki kaɗan ba sai ki ƙara da kuɗinki ba? Idan babanki ya zo sai ki gaya mishi. Ko ba haka ba?
Bawa! Bawa!
Hajiya.
Na'am?
Barka fitowa.
Ya barka. Ina direba yake?
Bawa ya je ya fita wallahi. Kaninsa ne ya karye a filin ƙwallo, shine ya tafi kai shi asibiti.
Okay.
Anguwa za ki fita ne?
Ne fita zan yi.
To, ya bani dama kullum ya ce idan kika fito duk inda za ki je ki taimaka miki.
Ha, kai ka iya driving ne?
Na iya, hajiya.
Okay, to sai a ba hankali. Yanzu dai za mu fara biya gidan ƙawata Fadila, daga nan sai mu je supermarket.
To ba matsala.
Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama. Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama.
In gaya miki, wallahi da ƙyar mami ta cika min 150 ya zama 350. Ni fa a hakan ma bana tunanin zai ishe ni wallahi.
Ki fiye gaggawa wallahi. Ke kuma zaki da kuɗi masu yawa haka? Ki bi a hankali fa.
Kin fi kowa sanin yadda nake son Adamu na. Ya cancanci na mallaka mishi duk abin da nake da shi, shi ma ya mallaka min zuciyarsa.
Adamu da ya kasa tura miki hotonsa don ki gan shi kafin bayyanarsa har kike tunanin ya cancanci sarkar da wani abu naki masa.
Ya fa gaya min cewa baya kowane chat. To kina ganin ta ya zai tura min hotonsa? Kuma kin ga an ce Hoton masoyi babu wani abu da yake ƙara illa ya hura wutar da zai kona dukkan ilahirin zuciya. Na ma fi buƙatar ganin shi a zahiri wallahi.
Yanzu dai ba wannan ba, yaushe zai zo?
Ya ce min jibi zai zo. Wallahi na kagu jibi ta zo.
A'a, ke ko a hankali dan Allah. Ni ba na so ki zo ki ba mu kunya. Ki zo gabansa kawai cikin ki ya ta rawa ki kasa abin nan.
Ba ni da ikon sarrafa zuciyata a gaban shi. Idanuwansa kaɗai na san za su mantar da ni duk abubuwan da ya kamata in faɗa mishi. Ba komai, kar ki damu.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Shi yasa nake son ki, na zaɓe ki a cikin ƙawaye na saboda ke kaɗai ce kike gane ni a cikin ƙanƙanin lokaci.
To wani ko ya zan yi da ke Adama? Ko rigiman ki kaɗai ya ishe ni. Yanzu da me za ki saya supermarket ɗin nan?
Wallahi in gaya miki abubuwa da yawa sai na je za ki taya ni zaɓa. Kaga, ɗebi kayan ka kai wa Mairo. Sannan ka ce wa bawa ya je ya karɓo min kayana idan an gama. Ka gane?
An gama.
Ado.
Ah.
Ya.
Ah.
Me yake damun ka ne kwana biyun nan ne? Sai in ga ka zauna ka yi uban tagumi. Anya ba akwai abin da yake damun ka ba kuwa?
Ba komai wallahi. Har ka dawo daga karɓo kayan ɗinki kenan.
Na dawo.
Na dawo sai uwar tafiya da gajiya. Kai, gaskiya Ado yarinyar na almubazara ce. Ka san ɗinki?
Ban gane almubazzara ba kuma.
To na rantse ma da Allah dai duba dai ka gani. Kala nawa ka gani a ciki?
Kala biyu.
To leshi ne da shadda kawai. A yanda telan yake faɗa wajen naira 130,000 ta kashe saboda wani saurayi zai zo. Wani irin abu ne ne? 130,000 Ado.
Kai ma dai ka faɗa gaskiya.
Yo ai dole ne. Ni abin da yake bani mamaki. Ni dai zan ga waye zai zo gidan nan ne. Na san daga motarsa ya ma siya gidan nan gaba ɗaya. Ba a magana sutura, ba a magana takalma da agogo da zai zo da shi. Dan ni na riga na gama ɗana tarko na ai. Da nake kawai zo ni ma dan ce an kai daɗe barka dai. Na san dole a bani salalata. Ka san wani lokacin sai baƙo yi maka abin arziki mai gidanka bai ma ba.
Kai ma zai kai mata kar ta leƙo yanzu ta fara ma hayaniya dan na san tun da kai take jira.
Wallahi kuwa. Bari ina zo akwai labari.
Alhaji dama mahaifiyata ce ba ta da lafiya kuma ƙanwata take jinyarta. To ɗazu sai aka kira ni daga ƙauyen ake ce min wai ita ma ƙanwata wata je gona aljanu sun shafe ta. Yanzu haka ita ma tana gida dai babu lafiya. To shine na ce bari in zo in roƙi alfarma a wurinka a ɗan bar ni in je gida in duba su sai in dawo insha Allah.
Allah sarki. Allah ya ba su lafiya.
To amin summa.
To yaushe kenan zaka dawo?
Da zarar sun samu sauƙi insha Allah zan dawo Alhaji.
Da zai daɗe.
To shi kenan. In zaka tafi sai ka zo ko da na mota a baka ko?
To Alhaji. Alhaji na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Eh, tare da sauran albashinka.
To na gode Alhaji.
To kai kuma ba?
A daman ni ya ce da rako ita
Eh, zai ɗan riƙe min aiki na kafin in dawo ne.
To shi kenan.
Eh.
saboda kaga zai daɗe saboda albashin ne zai haɗe.
Albashi kuma?
A ina san ai zan kama aiki biyu ne.
To shi kenan, shi kenan. Kar ka damu.
Kuma baka lafiya Alhaji.
Yanzu Ado, mahaifiyarka ba ta da lafiya. Ba za ka iya gaya mana ba ko addu'a mai mata ko dan ba abin da za mu baka. Allah ya bata lafiya.
Ba haka ba ne ba kai haƙuri. Wallahi a kwana biyun nan gabaki ɗaya a ruɗe nake ne, duk na ruɗe. Tunani yayi yawa a cikin ƙwaƙwalwata. Shi yasa haka ban samu ma na faɗa maka ba saboda babu kwanciyar hankali a tattare da ni. Kai haƙuri.
Kenan Allah ya bata lafiya. Yaushe za ka tafi?
Gobe nake sa ran insha Allah zan tafi.
Kaga da ƙarshen wata ne sai in raka ka sai mu tafi tare.
Ba, kar ka damu, ni ma duk abin da zan je yi ina so zuwa ƙarshen watan a ce na gama na dawo. Yanzu ma zan fita ne in samu in ɗan je yi mata siyayyan wasu abubuwa kafin dare yayi saboda in na tashi da sassafe gobe kawai wucewa zan yi.
Gaskiya to shikenan ka je Allah ya tashi ka faɗinta.
Amin amin.
Allah ya bata lafiya.
Ina zuwa.
Kuma da ni ma bari in je ɗakin girki.
Allah bai na kawo maka tallar hanyar da zaka bi ka auri Adama yar gidan Sanata Ma'azu Doki.
Waye ka yi da za ka kama talan hanyar da zan bin aure ta?
Ba sai ka san kowa ne. Amma zan faɗa maka duk hanyar da zaka bi ka aure ta idan ka aminta.
Oh, ban da wani buri a rayuwata face in ga na aure Adama. Saboda tun lokacin da na shiga makarantar su ƙungiyar gina wasu blocks na ganta nake matuƙar ƙaunata. Idan dai har kai min salar da na aure ta, to za ka samu maƙudan kuɗi masu yawa.
Ka aje batun kuɗi ranka ya daɗe. Na zo ne kawai in kuɓutar da soyayyar da kake yi mata.
Well, wai tsaya kai. Wai ya aka yi ka sani, haka san cewar ina santa. Har ka zaƙulo ne daga cikin dubban masoyan da suke son Adama. Ka ji akwai hanyar da za ka bi domin ka mallaka min ita. Kaga, ka san fa Adama tana da dubban masoya, kuma dukkan wanda ya same ta bai da wani buri face ya ga ya mallake ta, kuma bai zai taɓa bari ta subuce masa ba.
Allah bai ka ajiye dukkanin tambayoyinka a gefe. Ka saurare ni. Ni kawai abin da ya kawo ni, na zo ne in faɗa maka hanyoyin da za ka bi domin ka mallake ta tunda kana son ta. Amma shi ma ɗin da sharaɗi.
Ina jin ka wani sharaɗi ne?
Sharaɗin shi ne, Ka ɓoye ni ka bayyana kanka. Duk rintsi duk wuya, kar ka bari ta san cewa kai ba ni ba ne.
Me kake nufi da haka?
Za ka fahimce ni. Na samu lambar Adama. Na kira ta kuma na yi sa'a ta amsa. Tun ba ta sauraro na har ta fara sauraro na. Har kai ga yanzu Adama ta fada cikin soyayyata. Tana matuƙar sona. Ba ta da burin da ya wuce ta yi arba da ni. A yanzu haka soyayyar da Adama take min ta kai ƙololuwa, ba zai taɓa misaltuwa ba. To a halin da ake ciki yanzu gaskiya mahaifinta ne yake son ya ga wannan wanda Adaman take so. Shine aka saka rana jibi akan zan bayyana a gida domin su gani. Ni kuma gaskiya ba zan iya zuwa ba saboda akwai matsala. Matsayina bai kai wanda zai iya zuwa a matsayin masoyin Adama ba. Shi yasa na zo domin in baka wannan hanyar tunda na san kana santa, ka je a matsayin ni ne. Kada ka yarda su gane cewa ba ni ba ne kai.
Kana nufin ni yanzu in je a madadinka, sannan kuma in yi kalamai irin naka. So funny. Wannan baka kawo hanyar da zan aure Adama ba. Wannan ba hanya ba ce ba.
Za ka fahimce ni idan har ka fahimci zantukana.
To ina jin ka.
Akwai abubuwan da za ka faɗa wanda ba su da yawa. Kuma na tabbatar da cewa kana faɗansa Adama za ta yarda da cewa kai ne kuke waya da ita kuma kai ne masoyin da take nema. Duk sanda na kira Adama a waya, ina yi mata sallama guda uku ko fiye da haka. Sannan nakan iya kiranta da hubbina.
Salamu alaikum.
Aminci a gare ki. Haske mai haskaka zuciyar mai sauraro. Assalamu alaiki. Mai sanya zuciya ta nutsuwa. Me kike yi cikin daren nan baki bacci ba?
Tunaninka ne ke gadina. Ya ziyarce ni ya hana ni bacci. Wallahi har na gobe ta yi. Ka zo na ga kyakkyawar surar ta addabi zuciyata.
In dan wannan ne, ki sha kuruminki. Ki kwantar da hankalinki, ki kwanta ki sha baccinki. Idan Allah ya kai mu gobe za ki gani, kuma har sai kin gaji da kallona.
Na so in yi amma wallahi na kasa. Gani nake kowane awa ɗaya kamar shekara ɗaya ne. Don Allah idan ka tashi zuwa gobe ka taho da wuri ka ji?
Insha Allah.
Amma me yake damunka?
Me kike ji?
Na ji ka ba yadda na saba jin ka ba. Na san ka da kalamai masu kwantar da hankali. Amma yau na ji ka kamar ka yi shiru-shiru. Ko ba ka farin ciki da haɗuwar mu gobe ne? Ka gaya min me yake damunka?
Ba komai. Kin san wani lokaci in farin ciki ya yi wa mutum yawa, za ki ga har kuka yake yi. Ni kuma idan farin ciki ya min yawa, kasa magana nake yi. Ballantana kuma gashi a yanzu dai ina ɗan jin bacci ne kawai, amma ba komai.
Ba wani wallahi wayo kake so ka yi min. To shikenan dai zan ƙyale ka, daman so kake in ƙyale ka kwanta kai bacci. Ba matsala. Amma dai ka sani cewa zan kira ka da sassafe ko ka tashi ko baka tashi ba.
Babu damuwa. A hakan ma nike da godiya. Sai da safe.
Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama.
Wai har yanzu bai kunna wayar ba? Wallahi tun asuba nake ta kiran shi. Har yanzu wayan ya ƙi shiga. Ki masa uzuri. Wataƙila dan ya san zai zo ya ganki ne shi yasa bai damu ya kunna wayarsa ba. Amma ba wannan ba, mu je yanzu ki ɗan gyara kwalliyar ki, sai ki ƙara shirya kafin ya ƙara ko? Sai dai kin fiye sa damuwa a ranki wallahi. Yanzu dai mu je. Ke tsaya. Kamar ga ya ƙara so. Ai kuwa. Mu je ki gyara makeup ɗina.
Au.
Daman kai ne kake son gani na? To ai na san ka.
Dama na san zaki mamakin gari na.
Gaskiya bana tunanin da kai nake waya. Don a gaskiya ba haka muryar masoyina yake.
Tabbas ni ne masoyinki. Idan ba za ki manta ba, mun yi alƙawarin cewa yau zan zo wurinki, kuma gashi na zo wurinki. Sannan bayan ni da ke, kina tunanin akwai wanda ya san wannan magana?
Duk da dai na san fuskar ka. Gaskiya muryar ka ba ta yi min kama da muryar wadda muke waya da shi ba.
Wato, ina son sai muryar ta a kowane lokaci idan ina nan raye, saboda koyaushe ki samu tattausan lafazi daga gare ni.
Haka ne, amma ko za ka iya min irin muryar da kake min a waya?
Ha, me zai hana? Ina ce miki masoyiyata. Ah, no, no, no. Ina ce miki muradin raina. Ina ce miki kuma burin raina.
Ai dama na riga na gaya maka cewa ba kai ne mutumin da muke waya da shi ba. Kuma duk yadda aka yi, ka san gubbina. Wannan wani irin abu ne? Me yasa shi ya aiko ka bai zo da kansa ba? Dan Allah idan wasa da hankali na kuke ku daina. Dan Allah ku daina.
Ha, ya zance kuma wasa da hankali. Ni din ne hubbin naki ba wani ba. Shi yasa na zo gare ki.
Ba kai ba ne ba.
Ta zan zama ba ni ba ne ba bayan ni ne.
Idan har kai ne, akwai wata kalma da kake gaya min guda ɗaya idan mun gama waya da kai. Ka gaya min wace kalma ce wannan.
Sallama nake miki in ce miki sai an jima.
Wannan ya tabbatar min da cewa ba kai ba ne, domin hubbina yana kirana da mai hancin area.
Eh, mai hancin area.
Kaga, dakata. Idan yunwa ne ya kawo ka,
Sam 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 kwata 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 ban darsa a zuciya ba, ban ga wanda ya yo daidai da ni ba.
Zan zauci sahiba in ban samu karbuwa ba.
Na tabbatar haɗin namu ba zai yi armashi ba.
Zan zauci sahiba in ban samu karbuwa ba.
Na tabbatar haɗin namu ba zai yi armashi ba.
Ni ne na fari, ni ne musurata, da za ki so ni da nai miki gata. In mai da ke fulanin masarauta, da alama na samu kusanta ƙwarai.
A'a, ban gamsu ba, baka karɓu ba, na tabbatar haɗin namu ba zai yi armashi ba.
Daure masoyiya ta ki aminta, in kin yi dagiya za mu wahalta. Aure da ni da ke nai mana fata, ki murna kin samu sarauta ƙwarai.
So gaman jini in so yayi sansani, auren yari masamsam ban samu gamsuwa ba.
Zan zauci sahiba in ban samu karbuwa ba.
Na tabbatar haɗin namu ba zai yi armashi ba.
Lallai gare ni kin ƙara farin jini, kin sa gurin magauta na yi kwarjini. Zan haukata in har kika kini, a dare ɗaya
Fili na gini a zuciya ba.
Zan zauci sahiba in ban samu karbuwa ba.
Na tabbatar haɗin namu ba zai yi armashi ba.
Zan zauci sahiba in ban samu karbuwa ba.
Na tabbatar haɗin namu ba zai yi armashi ba.
Zan zauci sahiba in ban samu karbuwa ba.
Na tabbatar haɗin namu ba zai yi armashi ba.
In dai ta yi amfani da magunguna bisa ka'idojin da na bata, ba za ta jima ba insha Allah za ta warke.
Amma me aka fuskanta, me yake damunta?
Yallaɓai, ba wani abin tashin hankali ba ne. Asmanta ce ta tashi, sannan na lura akwai damuwa a cikin ranta na irin lokaci guda haka. Me ya same ta ne?
Wani yaro ne da suke yawan yawa waya da ita. Yake son ya kashe min ita. Amma wallahi ƙaryan shi bai isa ba.
Na shi kyauta.
Hello? Sunana Sanata Alhaji Mu'azu Mai Doki. Ina son ka zo ka same ni a gida yanzu nan. Eh, yanzu.
Yallaɓai, zan je ofis, ina da patient da na gode.
Shi ke, na gode yawa, inda.
Sai ta kula da maganin yadda ya kamata.
To shi ke.
In kuma da wani abu za a iya mun waya.
To shi ke, yawa.
Ƙwalla ba za ta bar zuma ba, jiki ba za ya bar tsima ba, murya ba za ta bar rawa ba. Ba za na daina tagumi ba, ba za na daina tagumi ba.
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!